Wasu ma za ka gansu da ‘ya'ya rututu, amma suna aikata wannan aiki. Ana ganin kamar ba za a mutu ba, ana ganin kamar ba za a je gun Allah ba. Mijinki yana can yana fama da neman abinci da abin da zai rufa miki asiri. Kina chatting da wani, kina ba ma wani dama ya shigo gidanki, mai gidanki baya nan. Wannan zalunci da cin amana ya yi yawa. Allah zai tona miki asiri, ba zai ƙyale ki. Ki ji tsoron Allah. Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, "Qad aflaha almu'minun", mu'minai sun rabauta da aljanna. Su ne masu khushu'i a cikin sallarsu. Sai ya ce, "Wallazina hum anil lagwi mu'ridun." Su ne waɗanda anil lagwi mu'riduna, wato akan lagau suke masu bijirewa. In an ce bijirewa shine kawar da kai da nesantar waɗannan abubuwa. Lagau, Allah ya ambace shi da yawa a cikin Alƙur'ani. Malamai suna kallon kullu shay'in yashghiluka an shay'in muhim wa huwa lagaw. Duk wani abun da zai shagaltar da kai ga barin wani abu mai muhimmanci, sunansa lagau. Shi yasa aka ce misali, wanda ya shigo masallaci, liman yana huɗuba, sai ya ji wani mutum yana magana, sai ya ce wa mutumin ya yi shiru. To wannan da ya ce a yi shirun ya yi lagau, kar a je kan mai maganar tukunna. Kai da ka ce ya yi shiru, kaga kamar umarni kai da abu mai kyau ai ko? Amma kuma annabi ya ce faqad laga, ya yi lagau. Malamai kuma da suka zo fassara lagau, sai suka ce wannan irin lagau ma yana iya sakawa ka rasa ladan juma'a, in dai liman yana huɗuba kai wannan magana. Saboda haka kaga kenan a nan lagau yana da tsanani, har yana barazana wajen rasar maka da sallah, har yana barazanar cewa ba za ka samu ladan juma'a ba, kuma da kai aka yi sallar. Laifinka shine ka ɗaga abu marar muhimmanci akan mai muhimmanci, saboda huɗubar liman ta fi komai muhimmanci a lokacin. Kuma za ka ga cewa mai Du'atul Murshid littafi ne, shi kan ma cewa yake kowane ƙofar masallaci akwai mala'ika yana rubuta sunayen mutanen da suka zo namba bayan namba. Wannan ya zo akan sa'a kaza, wannan ya zo akan sa'a kaza, wannan ya zo akan sa'a kaza. Amma daga liman ya hau kan mimbari ya yi sallama, mai kiran sallah ya kira, ya kuma fara huɗuba, mala'iku suna rufe littafinsu saboda muhimmancin wannan huɗubar. Ka daina kallon liman ko ɗan ajinku ne, ko kuma tare kuka yi makaranta da shi, ko kuma ma a'a, anguwar ku ɗaya ne, ba dole ne sai ka saurare shi ba. A'a, ba liman ake saurare ba, huɗubar ake saurare saboda girman darajarta. Domin kamar a wani ƙaulin tana kama da rukunin raka'a biyunka na sallah. Shi yasa aka baka juma'ar raka'a biyu. To kenan kamar kana magana ne a cikin sallah, laifi ne ko? Kuma kaga za ka ga wasu suna ma chatting, suna buga waya. Ban taɓa ganin mutanen da suke taruwa akan addini kuma a wani lokacin ka samu wasu da yawa daga cikinsu suna rena dokokin Allah ba, sai a irin wannan ƙasar. Za ga an cika masallaci amma ba a girmama wasu abubuwa. Kuma girmama abubuwa na ibada min taqwal qulub, yana daga cikin tsoron Allah. Ka yadda cewa tunda annabi ya hana, sai ka girmama al'amarin. To wannan ya nuna a cikin zuciyarka akwai tsoron Allah. Amma idan ka yadda annabi ya faɗa amma baka girmama ba kuma baka hannu ba, to yana nuna rashin girmamawarka ga Allah. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya zargi zukatan wasu mutane masu irin wannan, waɗanda suke shagaltuwa da lagau. Yace lahiyatan qulubuhum, ai zukatansu ne suke cikin shakku da gaffala da rafkana cikin Suratul Anbiya. Za ga ire-iren waɗannan abubuwa suna faruwa a wani lokaci. Mutum ya ɗaga abin da ba shi da amfani, yana kuma zubar da abin da yake da amfani. A wani ƙaulin aka ce tarku ma yanfa'u ila ma la yanfa, shine wato lagau, barin abin da yake da amfani sai ka koma zuwa ga abin da ba shi da amfani. Wannan lagau ne. Misali yanzu a rayuwa za ka ga akwai abubuwan da suke da amfani, suna jawo ɗan adam amfani, ko da ya yi saɓon Allah a ciki, to za ka samu ya ci amfani. Misali yanzu a ce caca ce, kaga Alƙur'ani ya kira ta cewa cikinta akwai amfani ko? Amma wa ismuhuma akbaru min naf'ihima, zunubinta ya fi amfaninta yawa. To amma kuma sai ka ga shi lagau mutum ne zai bar mai amfani sai ya koma abin da ba shi da amfani. Ana kiran sallah, madadin ka je ka yi sallah, amma kuma kana karta. Karta mai amfaninta? Ko kana yi, mai amfaninta? Mai amfaninta? To dara fa, mai amfaninta? Ko kana yi? To lido fa, mai amfaninsa? Games shi kuma mai amfaninsa? Ana samun kuɗi a ciki? Ko ba mai yi ne a nan wajen? Ba wanda yake yi? Ko kuma in kana yi ba za ka gaya mana ba, saboda me ba za ka gaya mana ba? Akan me? Ai ba ma rubuta zunubi kuma ba ma ba da lada. Amma ka gaya mana, eh, kana yin games amma ga amfaninsa. Bari mu saurara, kila wani zai fito. Kad dai ba mai fitowa. Kenan yanzu duk wannan taron ba mai yin games. A? Ya wasu suka ce a'a. To in ka ce a'a fa za mu iya komar da tambaya wajen ka, me yasa ka ce a'a? Ba ana ɗan tabawa? A. Eh, to wannan yayi gaskiya fa. Manzo Allah in an yi sallah aka yi wani laifi, manzo Allah ya ce waye daga cikin ku yayi kaza? Sai wani ya ce ni ne ya Rasulullah. Sai ya ce to kar ka sake. Shikenan an gama. To kaga idan ana ɗan yi, to me amfaninsa? Nishaɗi? Ana samun ɗebe kewa ko? Ana yi wani lokacin har ana ihu ko? Ana ɗaga ‘yar ƙafa ana bugawa. Ana ha na sha. Baka sani ba shaiɗan ne ya sha gaba a lokacin. Ko ba haka ba ne? An sha ka ne, kai baka sha ba, shaiɗan ne ya sha ka. Why not? Da masu yin games ɗin nan za su canza shi ya zamanto misali musulunci. A yi wasu abubuwa haka ta yadda za ka yi ta yi sai ka riƙa haɗa wasu ayoyi ko? Yau ana yi ko? To kaga wannan ai zai taimake ka wajen ma sanin wasu abubuwa. To amma kuma galibi masu games ba su cika bin wannan gun ba. Ko a ce idan ka haɗa wannan da wannan, in ka haɗa sai ya rubuta maka la ilaha illallah, sai ya furta, kai ma sai ka yi. Ai kaga ka ci riba ko? Ko kuma ya haɗa maka subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, kai ma sai ka maimaita. Ai kaga ka ci riba. Ahabbul kalami ila Allah arba'un. Kalmomin da suka fi soyuwa a wajen Allah guda huɗu ne: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. A wata ruwayar ma an ce su ne baqiyatus salihat. To kaga kenan ka ci riba. To amma barin abu mai amfani zuwa ga abun da ba shi da amfani, wannan shine lagau. Duk wanda ya ciru daga abun da zai masa amfani sai kuma ya je kama abu marar amfani, to ya shiga lagau. Su ko muminai da Allah ya musu alkawari da aljanna, anil lagawi mu'ridun, bijirewa suke, ba sa yarda da wannan abun, sai dai su koma kan abun da zai zama mai amfani. A wata A wani maganar malamai suka ce lagau shine al-i'radu anil haqq, mutum yan gaya masa gaskiya ya bijire mata. To idan ka bijire ma gaskiya, to za ka je ga gidan ƙarya ne ko? Har yanzu dai ana nan akan ma'anar ka bar mai amfani ka koma abin da ba shi da amfani. Walla'ib, ko kuma wasa wanda ba zai baka komai ba, ba zai amfana maka komai ba, kuma a kansa ka bar ambatan Allah. An gane? Wasu kuma suka ce a allagau shine al-iqbalu alal batil, mutum ya fuskanci barna. To ya zo da abin da yake lagau. Muminai kuma suna bijire ma mai barna. Haka malamai suka yi tayi, sai aka ce to menene tasirinsa idan ɗan adam ya shiga ciki yana ta aikata? Ai mun ji dai definition na lagau ɗin. To idan ka lizimci kana yin sa, me zai jawo maka a rayuwa? To ko daga yadda malamai suka ba da definition ɗin, ka san cewa ka bar abin da yake mai amfani ka koma gidan abin da ba shi da amfani. To zai jawo maka illoli kamar haka. Illa ta farko, malamai suka ce yaqta'u silata bainal abdi wa bainar rabbih. Wannan abin da ka zaɓa mai maras amfani, ka jefar da mai amfani, to a ci gaba idan ana yi ana yi sai ya yanke alaƙarka da Ubangiji, zai hana ka samun saduwa da Allah. Kuma ko ba komai, ai misalin da muka bayar da dara da lido da karta, idan ba a isa ba, duk waɗannan abubuwa ɗin za su kai matsayin sai sun sha makance ka tsakaninka da Allah, saboda za su raba ka da Allah. Ko a wani lokaci za ka ga mutum ya kama wannan abun har an kira sallah da komai, sai kuma ya zamanto bai yi sallah ba. To ai kenan daga wannan lokacin wannan aikin ya katse tsakaninka da Allah, domin babbar silarka da Ubangiji shine sallah. Babu abin da ya fi haɗa ka da Allah a cikin ayyukan ibada kamar sallah. Sallah ita ce sila, a'azamu sila ma'a rabbik, ita ce babbar abin da yake connection ɗinka da Allah, babu kamar sallah a cikin ibadun da Allah ya shar'anta. Domin ya ce, hadisi ya zo ya ce, idan ka ce Allahu Akbar, to Allah fiska da fiska yake kallon ka, yana gabanka. To kaga kuwa ibadoji da yawa za ka yi baka samu wannan martabar. Sannan idan ka tafi sujjada, ka fi kusa da Allah, ba wani lokaci da kake kusa da Allah kamar wannan. To yanzu ya hana ka sallah, ai kaga ya yanke maka alaƙa ta tsakaninka da wa? Tsakaninka da Ubangiji. Sa'annan na biyu sai suka ce, tun da ya raba ka da Allah, ya yanke tsakaninka, babu wata hulɗa da take haɗa ka da Allah saboda ka shiga wannan. To ya ƙa'u sahibahu fi hibali shaitan. To shi kuma shaiɗan, wannan abin da ka ɗauka na lagau ya raba ka da Allah, to zai sa ka cikin igiyar shaiɗan. To in shaiɗan kuma ya tattaro ka kana cikin sarƙar igiyarsa, to yabta'idu an dhikrir Rahman, zai nisanta ka daga barin ambaton Allah mai rahama. Duk inda wani abu da ya shafi Allah mai rahama za a abin nan ɗin shi, zai kai ka, to shaiɗan zai yanke wannan abin nan. Na uku shine ya ce daga nan kuma da lahau da lagau da la'ibu duk za su mamaye ka. Lahau shi ma wata illa ce, lagau shi ma wata illa ce, la'ib shi ma wata illa ce, wanda duk waɗannan ba abin da suke iya amfanar ma ɗan adam. To sai shaiɗan ya zo ya ƙawata maka su, ba abin da za ka yi sha'awa tun da ka bar fadar Ubangiji ba ka da alaƙa da shi. To ai yanzu dama sallah ita take hana ka alfasha, ita take saita maka ƙwaƙwalwa, ita take kai ka wajen Ubangiji. To yanzu duk ka rasa su. Saboda haka to abin da kuma zai nesanta kai, ƙara nesanta ka da Allah, su ne za ka bi. Abubuwan da za ka bi kuma su ne daga lahau, daga la'ib da sauransu. Sai ya kawo maka bi asnaf wa anwa'ihi, zai zo maka da nau'o'insu iri daban-daban da kuma nuna maka sha'awa. Sai ya zamanto ya jurrul muslim ilal batil, daga nan shaidan zai jaka zuwa cikin gidan barna.
Yanzu ka fita daga cikin gidan gyara, ka shiga cikin gida na barna. Banda wannan kuma ya ce shi lagau idan suka haɗu suka zamanto su uku nan, to suna zama sababun lihadril amwal wa infaqiha bi ghairi haqqiha. To daga nan kuma idan lahau, wasanni da waɗannan abubuwa suka ci ranka, suka ci ranka, to shikenan shedan ya kai ka wannan gidan, yanzu kai ma ka saba, to sai ya sabbaba maka abin da zai lalatar maka da dukiya ko zuba kuɗi masu yawa akan abin da ya shafi ka ciyar da dukiya ba akan haƙƙinta ba. Shi yasa za ka ga wani sai ya ga makarantar islamiyya a unguwarsu, a madadin ya duba 500,000 a gyara makarantar mahaddatan Alƙur'ani su yi karatu, saboda wancan abun sai ya je ya sai kofi na wasa, sai ya saka ya ce duk matasan su zo su haɗu don ya ɓata su. Ba a yi ne? Ana yi ko? To shi yasa ya ce idan fa ka kuskura ka faɗa igiyar shaiɗan saboda lahawunka da la'ibunka da lagawunka suka ja ka, to za ka nesanta daga barin duk abin da ya shafi ambatan Allah mai rahama, za ka nesanta. Ba da kuɗinka za a gyara masallaci ba, kai baka ciki. Kuma ba da kuɗinka ne za a taimaki fakirai ba, baka ciki. Kuma ba da kuɗinka ne za a taimaka ma duk wata hanya ta Allah ba. A'a, in kaga ka cire kuɗi to za ka taimaki hanyar shaiɗan ne, domin akan igiyarsa kake. Shi yasa za ka ga mutum sai ya sayi abun kuɗi da yawa, sai ya saka a zo a yi ta ihu, a tara 'yan mata da maza, a yi ta ihu, ana yin abubuwan da ba su dace ba, kuma har ana zuga shi, wani ya saka kofi. Kofin zuwa aljanna ko zuwa jahannama? Na ji ka yi shiru. Ai dai ka san ba na Allah ba ne kofin. To na waye? Ah, ya ba za ka ba da amsa da ƙarfi ba? Yawa, na shaiɗan. To kuma tun da ka sai kofin shaiɗan, kana son dawa kake son a haɗa ka gobe kiyama? Fa bi'sal qarin, tir da wannan abokin da ka zaɓa. Me yasa ba za ka zaɓi gidan manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam? Me yasa ba za ka zaɓi gidan Alƙur'ani ba? Me yasa ba za ka zaɓi ilmantar da mutane ba? Yanzu wannan kofin da ka samu ana ta iface iface, ana ta ashar, ana ta zagin juna, ana gaba. Da wani yaro ka samu a unguwarku ka ɗauki nauyinsa ko zai yi karatun medicine ka biya scholarship, bai fi maka ba? Ai ka gina al'umma. Saboda babu wanda zai je ya karatu, karatun sau ya tsaya a kansa shi kadai. Da duk likitocin nan da malamai da duk sauran kowa sai ka samu inda iliminsa yake zuwa ya taimaki al'umma. Haka ne ko ba haka ba? Amma fa wancan abin da kake yi rusa al'umma yake, baya gina ta. Saboda hatta tarbiyya lalata ta kake a wannan gurin. To sai zamanto sababi ne zaka ciyar da dukiya akan abin da ba shi da amfani ko kuma akan abin da ba haƙƙin dukiyar ba. Na biyar suka ce to idan wannan abin ya tafi a haka, yudhi'ul waqtal muslim bila fa'ida, zai tozarta lokacin mutum musulmi kuma ba tare da wata fa'ida ba. Wa yusarrifuhu an da'at, kuma zai juyar da kai daga barin yi ma Allah da'a, wa fi'lil khairat, kuma zai nesanta ka daga aikata aikin alheri. Kaga kenan musifa ce babba. So wannan kenan. Abu na bakwai shine, na shida kai, shine yazra'u nifaq fil qalbi wa yanmihi shaitan wa yuhassinuhu wa yuzawwinuhu hatta yasirru munafiqan haqqan. Irin waɗannan abubuwa da kake kallon su kamar wasa, kullum aikin ka karta, kullum lido, kullum wane ne, abubuwa na shiriri ta su ka ɗauka, kullum abin da kake. To wannan abin zai shuka maka munafurci a zuciya. Kuma idan ya riga ya yi shuka, shi kuma shaiɗan zai ci gaba da bayin shukar. Shuka kuma in ana mata bayi girma take. To sai ya bunƙasar da munafurci a cikin zuciyarka. Daga ƙarshe idan ya fito da munafurcin har mutane suka gane, sai kuma shaiɗan ya kyautata shi, ya mai da shi abu mai kyau a idanunka da tunaninka. Sai ga ba abin da ya kamata ka girmama sai wannan abubuwa na lagau da na lahau Da na la'ib ɗin, sai ga waɗannan kawai su za ka yi ta girmama. To sai shaiɗan ya ƙawata shi, sai ya masa ado, har sai ya mayar da kai munafuki. Shi shaiɗan sai ga kawai ka dawo zuciyarka banda munafurci ba abin da take so. To waɗannan hau da lagau da la'ibu suke samarwa. Abu na bakwai shine tatasa'al shakhsiyatu sahibahu. Mutuntakarka wannan abun zai halakar da shi. Zaka dawo idan waɗannan abubuwa suka aure ka, su kake ta fama, to mutuncinka kullum yana zubewa a cikin al'umma, kana ƙara faɗuwa, kana ƙara faɗuwa, har daga ƙarshe watakila wasu sun gaya ma a idanunka, wannan ku rabu da shi kawai, ya zama kaza da kaza, ya zama menene. Za ga ƙima da daraja kuma duk ta zube a cikin al'ummarka. Ba za ka yi kwarjini ba, ba za ka yi daraja ba, za ka zamanto ƙasƙantacce, wato kuma wulaƙantacce. Shi ne aka haɗa su gaba ɗaya. Ire-iren waɗannan abubuwa za ka same su suna jawo waɗannan abubuwa. Ikhtilatul imra'u sahih bi fi'lin yufsidu ara'a. Za ka samu cuɗanyuwarka da irin waɗannan abubuwa guda uku, da lahawun, da lagawun, da la'ibun. Daga nan za ka samu alkhawdu, shine kutse. Za ka rinka kutse cikin abubuwan da ba su da kyau, kuma za ka iya kutse wato cikin mutuncin ma wasu. Idan waɗannan abubuwa suka cuɗanyu a cikin al'amarinka, to za ka zamanto cewan ba za ka aikata abin da zai amfanar da mutane ba, sai dai ka rinka aikata abin da zai ɓata maka mutunci ya kuma shiga cin mutuncin mutane. Saboda haka duk lokacin da aka ce za ka yi wani abu, to za ka gina shi ne ba a kan aikin alheri ba. Gashi kuma ayyukan alheri su ne nagartattun abubuwa da suke haɗa ɗan adam da ɗan wato da ubangijinsa. Kuma sai a same ka cewa za ka iya tozartar da kuɗi masu yawa, la ala babil khairi, ba za ka ciyar da kuɗin akan ƙofar alheri ba, amma za ka iya ciyar da su akan ƙofar sharri. Wannan sai ga mutum ya gina gidan da zai zama ana ta saɓo bayan mutuwarsa. Ko ka je ka gina gidan rawa, ko ka gina wani club wanda zai zamanto na saɓon Allah ko wani abu, saboda kwaɗayinka ne ga waɗancan abubuwa har suka mayar da kai haka. Yanzu ka fara ciyar da kuɗinka a kai. Daga lahau ka fara, ka zo la'ib, ka zo lagau. To shikenan yanzu ka kai wani mataki na da ka dasa ma kanka samun zunubi bayan mutuwa. Akwai waɗanda suke mutuwa su bar gidan rawa, ko babu? To sonsa ga waɗancan abubuwan da suka kai shi. Wani kuma kaga ya bar wani guri da ake ta saɓo, sannan kuma magada su zo su ce su ba za su bari ba, za su ci gaba don yana samar da kuɗi. Ai ta rigima, wataƙila har limamin anguwansu su yi ta magana, amma dai yaran ba za su ji ba, saboda yanzu ka kafa wani asar mummuna. Ko man sanna sunnatan sayyi'a, wanda ya kafa mummunar hayya ta sabon Allah, fa alaihi wizruha, kafawan tukunna zunubin yana kanka, wa wizru man amila biha, wanda duk ya zo yayi aiki akan wannan zunubin, har yanzu kana da zunubin kuma. Ina ranar fitarka? Amma an neme ka da yin aikin alheri kuma baka yi ba. Saboda haka waɗannan al'amura suna jawa matsaloli ƙwarai da gaske, saboda mutane sun saba da su, suna kuma wato aikata su ɗaiɗaiku daga cikin mutane. Shi yasa za ka ga cewa allagau, wasu malamai suka ce kalamun la qimata lahu wala ma'ana, ko kuma fi'lun la qimata lahu wala ma'ana wala fa'ida. Shine ko magana ce ba ta da amfani, ba ta da ma'ana, ba ta da daraja, to babu shakka wannan maganar ta zamanto me? Ta zamanto lagau. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya yaba ma waɗanda suke da imani cewa wallazina hum anil lagwi mu'ridun.
A wata ayar ya ce wa idza sami'u lagwa a'radu anhu. Idan suka ji abin da yake lagau, wato sukan bijire ma wannan abun din, sukan fita daga wannan harkar. Wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum. Sai su ce aikin ku yana gare ku, aikin mu ma yana gare mu. Wannan shine abin da malamai suke kallo akan wato wallazina hum anil lagawi mu'ridun. Muminai suna bijirewa daga barin dukkan abin da ya shafi lagau. Saboda duk abin da ka san ba zai ma amfani ba a cikin rayuwa, duk abin da ka san ba zai amfani ba, ba fa'ida, ba wani amfani, kawai ka ajiye shi a gefe, ka aikata abu mai amfani. Kuma galibi za ka ga wasu akan wannan abun sai su bar sana'arsu, akan wannan abun su bar sallah akan lokaci, akan wannan abun kai duk wani abu da ka sani mai amfani za su iya barinsa saboda wannan lagawun, kuma ba shi da wani amfani a gunsu. Wani lokaci idan misali za ga wasu mutane masu ɗan ƙoƙarin kenan ko misali a gidan ƙwallo ana haɗa salloli, wannan masu ɗan ƙoƙarin kenan ko? To wani ƙoƙari kai inda dai a wajen abun nan ne, waye ce sai ka je? Wanda ya ce sai ka je, kuma me naka na haɗa sallah? Yanzu akwai hujja kenan ka haɗa sallah a wannan gurin a islamance? Kaga kenan ya tozarta maka abu mai amfani, kuma ba dole ne Allah ya karɓa ba, saboda ka jawo sallar inda ba inda take ba. Domin mun san inda Allah ya ce ka haɗa sallah da uzuri ko? To amma a nan fa babu dalili da zaka zo ka haɗa, wai kana ganin kamar zaka yi ma Allah wayo, saboda haka za a yi sallah, za a fara bugawa ƙarfe 3 misali. To wai kai mai ɗan ƙoƙarin kenan, yanzu bari ku haɗu ku haɗa a garin ku fa. Ƙasaru ce ko sallar matafi ne ko kuma salatul khawfi ne? Wacce ce a ciki kai yanzu? Jam'u taqdim ko ta'khir? Wanne ne? Kawai son zuciya ne fa. So haka shedan yake, sai ya sarrafa ka, ya kadar maka da abu mai amfani, ya ɗora ka akan abin da ba shi da amfani. Kuma za ka yi ma Allah bayani, don dole ka yi masa bayani, saboda Allah ba zai bari ba. Ya ma kawo ka duniya ne dan ka yi masa wannan ibada, ko ba haka ba? Sannan kuma ka zo ka kama wani abu da yake marar amfani. Shi yasa daga cikin sifar muminai yan aljanna, Ubangiji ya ce allazina hum fi salatihim khashi'un wallazina hum 'anil lagwi mu'ridun wa idza sami'u lagwa a'radu anhu. Haka masu imani suke. Allah Ubangiji ya taimake mu. Nan muke ganin za mu aje, tare da cewa bai kyamara ma bai nuna mana lokaci yayi ba, amma dai da yake mun gama da ayar, gobe za mu shiga wallazina hum lizzakati fa'ilun. Za mu ga wannan sifar ba kowa yake siffantuwa da ita ba cikin musulmai, domin da yawa wasu har su zo su gama rayuwarsu su mutu, ba za su yi zakkar dabbobi ba don ba su da shi, ba za su yi zakkar kuɗi ba don ba su da shi, ba za su yi zakkar amfanin gona ba don ba sa noma. Ba zakkar da za su yi, haka za su tafi kawai, sai dai su yi ta karɓa. Ko sai dai kawai a ba su. Kuma ba laifi fa kai ba, saboda Allah ne bai azurta ka da abin da za ka fitar da zakkar ba. An gane? Amma wani lokacin akwai zaman banza da yake jawo maka talauci kuma. Shi ma ya kamata mu gaya maka. Akwai zaman banza da yake sa ka zama matalauci, don wani talaucin a wasu gidajen na ganganci ne, ba na Allah da Annabi ba ne. Ko kana ganin mun yi laifi? A yanzu misali sai mutum ya haifi 'ya'ya bakwai zarta zarta, wani ya kai ya ɗauke shi daga nan har FCE ɗin nan, wallahi zai ɗauki babansa har zuwa can saboda ƙarfinsa. Amma fa har yanzu duk ayyukan da ake, ga noma, ga gine-gine, ga kafinta, ga sana'o'i, ga wane ne su masu keke napep, ga wane ne duka, shi fa ba zai yi ba har yanzu. Sai gari ya waye sai ya tafi filin bol ya je ya ɓata lokaci har 11:30 na rana, ba sana'ar komai. Sai ya dawo ya faki mahaifiyarsa in ta ajiye ɗan wake ya ɗauke. Kuma har yanzu duk girman sannan Yana jiran wai a sallar nan da za ta zo babansa ya ɗinka masa riga. Haba mana, lalacin ka ya yawa wallahi. Yaushe za ka nemi wannan duniyar in dai a wannan matakin baka tsaya ka nema ba? Wani zaman da kake kallo, wasu da yawa talaucin su suka saka ma kansu. Shi yasa Allah ya ce muminul qawi ahabba ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Muminin da yake da ƙarfi, mai taharruki, mai jujjuyawa, mai buga-buga, mai nema, shine yafi sama da wanda yake da'if, ba yi da aiki sai kwanciya. Kuma wani lokacin ma sai ga iyaye da wata al'ada suna ɗaure musu gindi. Kaga mutum zarta keke da shi malam, ya kai ya ɗauki babansa kamar yadda na faɗa ya yawo da shi ma, amma wai sai ya zo yana neman wai a bashi taimako zai siya wa babansa magani, kuma yana da waya sama ta 40,000 a gindinsa. Wataƙila in ba a yi sa'a ba ko ya saya ko ya sata, ɗayan biyu zai faru. Ya kashe zuciyarsa gaba ɗaya. Wallahi ko ku tashi ku farka 'yan arewa, ku san bacci aikin kawai. Saboda haka ya ce idan ka tashi ka tsaya to ba ka dannu, ba za ka dannu ba, kana tsayawa zai danne ka. Shi ma ya ce ba don 'yan waƙoƙin nan da yake ba ya tashi ya tsaya fa da yanzu an danne shi. To amma kai kana zaune kana ta abun nan, ga sana'o'i iri daban-daban, ga ayyuka iri daban-daban. Wallahi kada ku rena sana'a, Allah yana neman sabab ne. Sabab kawai Allah yake so, sababi. Wallahi wani abun ba wai wani abun nan ba ne. Za a lilo da zare da masilla da yan reza, duka kuɗin gaba ɗaya nawa ne? Amma kuma za ka ga a ciki yake cin abinci, saboda Allah yana son sabab. In ka bi sabab sai ya baka, ya sa kuma albarka a ciki. Amma ka daina zaman banza kana tunanin wai gwamnati za ta baka aiki. In jiwa. Yanzu bana kuku nawa ne kuka fita a university nan ta Gombe? A Kashere guda nawa ne suka fita? A FCE nawa suka fita? A horticulture nawa ne suka fita? Akwai can wai wane ne na faɗa? Akwai wane ne Kaltungo? Akwai wane ne can technology, wane ne wane ne? Duka waɗannan mutum nawa suka fita? Kuma kana tsammanin 'yan Gombe da suka fita duk gwamnatin jiha za ta iya ɗaukan su aiki? Baɗi kuma su sake fitowa? Ka daina yaudarar kanka da NCE malam. Wallahi shawara nake baka. Shawara nake baka, ka daina yaudarar kanka da NCE. Wai daga kaji an buɗe wani portal. Nan ma gwamnati za ka samu kuɗi. Ka je ka cika portal ɗin, ka yi abin da za ka yi. Sun gama rabe-raben su. Ka ba su kuɗin shiga ne kawai. Amma kaga in ka kama noma ko ka kama wata sana'a, to shikenan Allah yana neman sabab. Shi ilimin ka ajiye shi a matsayin wukar gindi, in lokacin ta zo sai ka zaro. Amma ka ce shi ne komai da shi haka kake yawo, babu. Shi yasa ya kamata a ce an canja wasu syllabus a wasu makaranti wanda zai koya wa mutane sana'o'i daban-daban. Irin su China da sauransu duk da haka suka ci gaban. Mu mun tsaya kullum akan abu ɗaya. Hatta irin waɗannan abubuwan ya kamata a zo a saka su a ce matasa dole a kowa ya zaɓi sana'ar da zai. Kuma idan suka fito gwamnati ta tallafa, don tana da abin da za ta tallafa. Akwai ɗan jari da za a baka. Kai kuma kai ma kanka faɗa. Kar ka je ka ga wata mai kallabi a unguwarku ka fara tunanin to ya dai ina ganin fa za mu dace da ke. Za ku dace a ina za ku dace baka da kokobo? Tsakani da Allah baka da ko sisi, ya za ku dace? Ba wani dacewa da za ku yi, ka daina wannan magana kawai. Allah ya taimaka. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم. Na wani bawan Allah ya ba da alƙur'ani yana neman addu'a, Allah ya biya buƙata. To akwai wata kuma tana ICU ba ta da lafiya, Allah ya ba ta lafiya, Allah ya ba su lafiya.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Ya Allah, muna tawassuli da sunayenka da wannan ibada da wannan zama. Allah ka tsare ƙasar mu ya Allah. Ubangiji ka kiyaye mu a cikin jihar mu ya Allah. Ka zaunar da mu lafiya ya Allah a cikin wannan jiha, ka ƙara mana zaman lafiya. Ya Allah, masu fitina in za su shirya ka shirya su, in ba za su shirya ba ya Allah ka yi maganin su ya Allah. Ubangiji muna roƙonka ya Allah ka karɓi wannan ibada da ake. Allah ka ji tausayin mu ya Allah, ka yi mana rahama. Allah ka ji kan malaman mu, ka ji kan iyayen mu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Idan tamu ta zo Allah ka sa mu cika da imani. Ya Allah, mutane ciki da waje kowa yana da buƙata ta alheri, muna roƙonka ya Allah ka biya mu kowa buƙatarsa ta alheri. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.